Wasu daga cikin manyan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasashen yankin Sahel na cikin ƙungiyar Alliance des États du Sahel. Kafin mu shiga cikin takamaiman bidiyon, muna so a danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa a tashar mu ta Zandar TV Cat. Za ku ji yanda ƙungiyar ta AES take ƙoƙarin samar da wata tawaga ta musamman wadda za ta ba ƙasashen guda uku kariya. Haka zalika za ku ji yanda akan kamfanin Orano da kuma mahukuntan ƙasar jamhuriyar Nijar da ma wasu kyawawan labarurrukan wanda muka tsara a wannan tasha tamu ta Zandar TV Cat. Da farko za ku ji yanda ƙungiyar ta AES take ƙoƙarin samar da wata tawaga ta musamman wadda za ta ba ma ƙasashen guda uku kariya ko buƙatar hakan ta taso. Domin sun yi nazari sun ga lalle akwai buƙatar ya kasance akwai wata tawaga ta musamman mai jiran ko ta kwana domin ba ma ɗaya kowanne daga cikin shugabannin kariya a lokacin da buƙatar hakan ta taso. Kamar yadda suke fuskantar barazana daga wasu daga cikin 'yan adawa wanda ba su buƙatar ci gaban ƙasashen AES, wanda suke so ko ta halin ƙaƙa sai sun san yadda suka yi suka durƙusar da wannan tahiya a kowane irin yanayi. Hakan ya sanya ƙasashen guda uku suke ƙoƙarin samar da tawaga ta musamman wadda za a ƙarfafa ta kuma za a ba ta horo na musamman, za a mayar da su sojoji masu matuƙar haɗari a cikin ƙasashen guda uku, wanda za a iya tura su kowane waje a cikin ƙasashen guda uku domin su ba da kariya ko kuma su ba da tsaro ko kuma su je su yi wani aiki na musamman a duk lokacin da buƙatar haka ta taso. Hakan dai yana faruwa ne bayan wani ƙalubale da shi shugaban ƙasar na Burkina Faso Ibrahim Traore ya fuskanta, duk da ma bai fuskanta ba dai ake yaɗa jita-jita akan cewa wasu abubuwa da dama sun faru a ƙasar ta Ibrahim Traore a cikin wannan makon da yake ƙoƙarin ƙarewa. Tabbas wannan abu ne na musamman wanda idan ƙasashen suka yi wannan abu, to tabbas abun zai kawo sauƙi kuma zai sanya su ci gaba da tafiyar da mulki cikin kwanciyar hankali ba tare da tsoron wata barazana ba ko kuma wani ƙalubale da zai iya fuskanto su ta wani ɓangare. Domin ta ko'ina ana iya kawo musu wasu abin da ba su yi zato ba. Sabida yawancinsu ƙasashen guda uku ƙasashe ne na 'yan adawa sun kewaye su, daga ko'ina ana iya shigo musu da abin da ba su yi zato ba. Wato ta ko'ina za a iya yi musu zamba cikin aminci, kamar yadda kowa ya sani akwai da dama wasu ƙasashen wanda ba su farin ciki da wannan tafiya ta ƙungiyar ta AES. Za su kuma iya haɗa ƙarfi da ƙarfe akan wasu da wasu Turawa domin su ga sun yi yanda suke so na mayar da hannun agogo baya a wannan tafiya ta AES. Lallai idan dai aka yi hakan, to wannan babban abin farin ciki ne kuma zai sanya 'yan ƙasar su kansu su ƙara haɗuwa, su ringa ba da haɗin kai kuma a ji daɗin tafiyar da ma'amala ta musamman tsakanin ƙasashen guda biyu da ma kuma al'ummar ƙasashen guda biyu. Yaushe ne za a yi hakan kuma a ina za a yi, ba a bayyana ba har ila yanzu. Haka zalika za ku ji yadda ƙasar ta Burkina Faso ta dakatar da kamfanin jakadancin labarai na ƙasar France RFI akan wasu laifuka da ya yi na yaɗa wasu labarai wanda ba na gaskiya ba ne ba, wasu labarai wanda za su iya kawo ɓaraka da raba kan al'umma da kuma ƙarairayi wanda ya yi akan ƙasar ta Burkina Faso. Ta dakatar da shi na tsawon watanni 6 cif-cif da kuma tarar kuɗi zunzurutu har miliyan 50 na Franc CFA wanda zai biya a matsayin diyya na ɓata ma sunar ƙasa da ya yi akan labaran da ya rawaito a wannan lokaci. A yau ne aka fitar da wannan sanarwar. Haka zalika za ku ji a halin yanzu yau 19 ga wannan watan na shidda shine cikar wa'adin da gwamnatin CNSP ta ba ma kamfanin Orano na ƙasar France wanda yake haƙar ma'adanai a cikin kwanaki 2 da suka gabata, inda ta umarce shi da cewa ya yi maza-maza ya ci gaba da aiki a nan kudancin a nan arewacin ƙasar ta Niger. Sai dai kuma har ila yanzu ba a fitar da wata sanarwa daga ƙarƙashin mahukuntan kamfanin na Orano ba akan cewa sun yarda sun aminta za su ci gaba da aiki a arewacin ƙasar, wanda aka ce idan ba haka ba za a haramta mishi lasisi kuma za a sanya shi ya tattara in ya nashi ya nashi ya koma gida. Wanda suke cewa wai me sanya ba za a kore shi zama ɗaya ba, kamar yadda kuka sani wannan abu ne wanda ake shirya kwantaragi ne ake shiryawa da kamfani a sanya hannu a yarjejeniya. Nijar ba ta da damar da za ta iya koren shi idan lokacin kwantaragin shi bai cika ba, sai dai kuma duk lokacin da kwantaragin shi ya cika za ta iya koren shi ba tare da wani dalili ko kuma ta fuskanci wani ƙalubale ba. Alhamdulillahi dai kam muna kyautata zaton insha Allahu nan da ɗan ƙaramin lokaci matuƙar ya tattara ya nashi ya nashi, kamfanin na Rusiya shine zai maye gurbin shi a wannan tafiya na haƙar ma'adanai a cikin faɗin ƙasar ta Nijar gabaki ɗaya. Sai kuma za ku ji yadda shugaban ƙasar Senegal Bassirou zai kai ziyara ta musamman a yau cikin ƙasar France, inda a yau zai zantawar shi ta farko da shugaban ƙasar na France Emmanuel Macron tun lokacin da ya yi nasarar hawa karagar mulki a zaɓen da aka yi a ƙasar ta Senegal wanda ya gabata a 'yan watanni da suka gabata. Wani taro ne ake gudanarwa a cikin ƙasar ta France a babban birnin France wato Paris, inda za a gudanar da taro na ƙasashen duniya akan samar da wasu magunguna da wata allurar rigakafi wanda shugabannin ƙasashe daban-daban ne suka halarci taron. Shugaban ƙasar na France da kuma takwaran shi na Senegal Basiru za su yi amfani da damar domin tattaunawa da kuma zantawa akan wasu muhimman batutuwa biyu wanda suka shafi ƙasashen nasu guda biyu. Wasu mutane da dama suna gani wannan gayyatar da aka yi ma Basiru daman ma an gayyace shi ne da niyyar a tattauna da shi, an fake da sunan taro ne an kira shi domin a yi mishi tayin wasu al'amura wanda za su taimake su ko kuma za a yi mishi tayin abin da ake ma wasu daga cikin shugabannin na Afirka na ya duka a hau bayan shi. 'Yan ƙasa da dama ne suka yi tsokaci akan abin inda suka nuna rashin jin daɗin su akan wannan tafiya dai da kuma wannan sanarwa da aka fitar a hukumance. Sabida al'umma da dama suna zaton wuta a maƙera sai kuma suka ganta a masaƙa. Sanin kowa ne shi dai Basiru ya gudanar da yaƙin neman zaɓen shi akan nuna ƙin jinin France, wanda hakan ya sanya 'yan ƙasar suka ba shi goyon baya 100% har ya samu ya ɗare karagar mulki. To me za ku iya bayyana a wannan labaran da muka tsara muku? Zandar TV Bentscat, mun gode.